Ya har yanzu ba ku mai da Damini ɗin mahaukaciya ba?
Kaga, yawan firgita ta ko haɗa mata lantarki da yawa zai iya jawo mata tsagiyar ƙwaƙwalwa, wanda hakan zai iya kashe ta.
Za ta iya mutuwa? Kana nufin an taɓa samun irin haka ne?
A gaskiya dai muna ɗaukar matakan kula ne sosai. Amma an sha samun masu jinya da suka kashe kawunansu.
Kaga kenan Damini za ta iya kashe kanta ko?
Me?
Likita, wato ina nufin inda za ka iya shirya wani abu wanda zai kama da ta kashe kanta, kawai ba sai a gwada hakan ce ta faru ba?
Likita.
Na'am.
Damini fa ba ta ɗakinta.
Me?
Da gaske.
Muje.
Gaskiya muna kula sosai, amma yau dai ban sanya.
Wace irin kula ce haka kike magana akai? Lalle madam, rashin kula ki zai jawo miki matsala. Kai Rakesh, me?
Na duba ƙasa da gurin girki duk ban ganta ba.
Ke! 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 Ke!
Ke, ki sake ni.
Ke ji mana. Na ce ba?
Likita!
Na'am.
A can ƙasa ne baba da Mr. Chadda suke so su yi magana da kai a waya. Kuma gaskiya abu ne na gaggawa. Mu je?
Mu je.
Ramsey! Ramsey!
Na'am yallaɓai.
Yanzu muka samu labarin cewa wata yarinya ta gudu daga gidan nan. Maza ku ya zama. Yawa, ga ta can, ga ta can, ku kama ta, ku kama ta!
Buɗe, a taimaka, a buɗe! Ka taimake ni, don Allah ka taimake ni. Ka taimake ni.
Kai dan giya, ka rabu da ita kai tafiyarka. Ko baka ji ba ne? Maza ka bar nan.
Baka ji ba?
Ka rabu da ita muka ce. Peter.
Ga alamun ruwan sama za a yi. Gidana nan kusa yake.
Idan kina so, za ki iya zama na wani lokaci. Na kai ki gida. Gashi ko? Shayi ne. Zai taimaka miki. Barin taro miki kafin babur.
Kai lauya ne?
A da ba, su waye waɗannan yaran masu binki eh?
Ni sunana Damini ne.
Nan ne gurin?
Tabbas nan ne, ina ga bagagen nan ya tafi da ita ne.
Kawai ki manta da mini, ki manta. Ki manta da wani batun kotun nan. Ba adalcin da za ki samu.
Kenan ba za mu samu adalci ba?
Adalci? Ni nan na ga adalci da doka a tsirara ta dame ni. Ba ma iya gani ba, sun wahalar da ni ne. Wata gaskiya, lamirin zuci, wannan duk zancen banza ne. Duk waɗanda ke rayuwa a bisa su, ba abin da suke samu banda cutuwa. Matata Arti, ita ma tana da aƙidu irin naki, tana magana irin yadda kike yi. A bisa burinta ne na zamo lauya, domin na yaƙi wa gaskiya da adalci. Wata rana ta je sayan abu a gefen titi. Wani mashayi mai kuɗi ya zo da motarsa ya bi ta kanta. Ya murƙushe ta ƙarƙashin motarsa. Wato Damini, ita kanta na kasa samu mata adalci. Su ɗin daidai, shadda ɗin, kotun, dukansu. Haka aka kawo shaidu duk suka juya baya. Mutane suna sai da gaske su damuni don salalla, don salalla. Duk wata doka da aka fitar domin maganin zalunci, to ki sani sai an fito da hanyoyi 10 na karyata. To a wannan wani adalci mutum zai samu? Kuma ni kamar wani shashasha. Haka dai ta yin kai kawo ina sintiri zuwa kotu. Abin da kawai na samu shine kwanan wata.
Na yadda cewa rayuwa ta yi maka atishawar tsaki. Amma kuma idan ka yanke ƙauna, waye zai taya irin mu yaƙi?
Ni fa na ajiye maganar zuwa kotu, Damini.
Ba fa idan ni ko Urmi ba. Kai saboda Arti.
Kar ki sa Arti cikin wannan maganar, Damini.
Ba wai sa ka nake ba. Ina tunasar da kai ne. Domin ita ce ta yi burin ka zamo lauya. Domin ka taya mai rauni samun adalci.
Ni fa na riga na mutu a wannan duniyar, na mutu.
Kenan yarinya da rayuwarta da mutuncinta sun kasance ba komai bane a gare ka?
Kwarai ma ko ba komai bane, ba komai bane.
Shikenan. Manta da komi. Ka nutse a cikin barasarka. In ya so, ruyan Arti zai samu salama.
Damini! Kotun da ta ɗauke mutuwar Arti ita a matsayin wasa. Ba fa zan ƙara zuwa wannan kotun ba. Har abada.
Ka ce za ka tura wannan wasiƙar kuma gashi har yanzu tana nan, ya aka yi haka? Yalla bai, na ɗauka.
Ka ɗauka me? Ka ɗauka za ka yi ƙarya shi kenan ka sha? Abin da ke tunani kenan? Me yasa jama'a kuke tsoron gaskiya?
Shekar ka manta kawai, ai ƙaramar magana.
A'a Naren. Me yasa mutane suke ƙarya? Me yasa suke tsoron gaskiya? Kowa makarici ne, kowa. Fata na kawai Damini tana lafiya. A ce komai dai lafiya.
A'a, san ba zan buɗe ba.
Dole a maida Damini asibiti, ki buɗe.
Ba zan bari a maida ita asibitin nan ba. Kawai fakewa suke da wannan su hana ta zuwa gidan mijinta.
Wannan umarni ne na kotu, dole sai ta koma.
A'a, ba ta gida kuma ba zan buɗe ba. Ba zan buɗe ba.
Sama, kare ƙofar nan.
To labai.
Damini, ki tsere. Fita ta taga. Fita.
Ta fice ta taga, maza ku bi ta.
Isa haka Damini, ya isa. Ki zo salin alimu tafi, in ba haka ba bana da wani zaɓi sai dai na miki da ƙarfi.
Da kyau Kadam, da kyau. Gaskiya ka gwada karsashi. Gashi ashe ka samu ƙarin girman naka. Wato kai ga kana an baka aikin nuna ƙarfa ƙarfa ga mata, ko ba haka ba?
Daina aiki har ya sa ka manta doka ne, Govind? Ina da takardar izinin kamu akan wannan matar.
Ni ma ga wata takardar gwamnati ina riƙe da ita, umarnin kyalewa. Saboda haka Damini ba za ta je ko ina ba har zuwa sauraro na gaba. Saboda haka ka je wurin waɗanda kake wa aiki. Ku ga ko za ku iya samun wata sabuwar dabara.
Zan ganka ai, Govind.
Ko yaushe kuma ko a ina kake so. Kawai ka turo constable. Ba matsala ai. A dai lura, Inspector Kadam. Domin wannan kes ɗin akwai santsi. Idan har ka zame, to ka dinga a dungura kenan kana tafiya. Karki haka Damini. Ki daina. Ba ke za ki kuka ba. Su ne za su yi. A'a. Su za su yi.
Wayo, shi kenan ta kare mana, mun mutu mun lalace. Kwanaki 2 fa kawai suka rage, mijin yaya. Tsiran mu kawai mu je Jampur ko kuma mu tsanci kan ma gidan mahaukata.
Kai, rufa mana baki. Shiru na ce, komi Jampur Jampur, kai hauka ne?
Ai mijin yaya, ba ni kaɗai ne haukan ba. Domin dukanmu da kake ganin ma'anar duka mun yi hauka. Wannan mutumin na zaune, Cadda hadda cewa irin wannan walƙiyoyin kamar Damini suna nan suna shige a bayan gidansa kamar wannan ƙwarin masu haske da daddare. Yanzu ba walƙiya ce ta suburbuɗe ka ba. Wai shi nan zai haukata Damini, sai gashi nan an
Kai kawu, ka koyi tsayuwa iya doguwar rigarka. Wannan mashayin Govin ɗin ya isa ya cece ta ne. A baya ai da ɗage-ɗagen ƙara ne maganin mara kunyan yaran. A dalilin haka ya manta hanyar zuwa kotu. Yanzu ma abin da zai sake faruwa kenan. A dokance zan danne masa wata jijiya. Yadda sai ya sambaɗa ihu.
Me haka ya faru? Kaka, ta aka
Malama, shi kenan ta tafi, ta tafi, jikatawa ta tafi, malama.
Kafin yau tana cike da farin ciki, har tana cewa za mu tafi ƙauye tare. Mr. Gobin, wannan Urmi. Akan ajiye ne za a mata aiki.
Jiya ya kamata a yi mata aiki, shine kuma ta kashe kanta.
Urmi ba za ta kashe kanta ba, wannan ƙarya ce.
Me kuma ƙarya a ciki? Tabbas an yi haka. Wannan rubutacciyar wasiƙa ce da aka samu a hannunta. Kuma yanzu yanzu na ma muka gama bincike.
Damini, karanta mana gaskiyar Mr. Kadam.
A halin yanzu, ba zan iya ci gaba da jurar ciwon ba, domin kullum ƙaruwa yake yi. Saboda haka bisa raɗin kaina, zan kashe kaina. Wannan ƙarya ne, ba wasiƙar Urmi ba ce. Urmi ba ta ma iya yin rubutu ba.
Wannan wani zancen banzan kike yi? Wannan wasiƙar a hannunta aka samu.
Maganar banza kake faɗi. Maganar banza. Gaskiyar ka wacce kashe kun samu a hannun Urmi. A hannu ba? Hannun da yake jini ya ɓata shi. Sai kuma gashi akan gaskiyar ka. Ko digon jini babu. Tambayoyi da yawa irin wannan za su tashi a kotu. Tambayoyi da yawa. Kuma kai ma zan sa ka ka rubuta wasiƙa irin wannan a gaban kuliya.
Govind, ka kasance kana jefo tuhuma ga kabilin jami'i. Ka dai san karan bata da 'yan sanda me yake nufi ko?
Na sani, da 'yan sandan naku da kuma ma ofishin naku. Gurin da jaruman sojoji da yawa suke jin daɗin nuna jarumtarsu bayan sun ɗaure mutum. Kadam, ka taɓa zuwa gidan kallon dabbobi?
Me?
Gidan zu. A gurin zaka gani hatta ƙananan yara ma jifan zaki suke yi da gyaɗa. Wannan ma da bambanci. Idan har ka fuskanci zaki a buɗaɗɗen fili, ji da kanka a bisa mutuntakarka gushewa zai yi.
Govind!
Kada ka yi ihu mana. Ka tanadi wannan babban muryar taka saboda kotu, domin za ka ba da jawabai da yawa. Jinan, ka gaya wa Cadda cewa Govin zai sake bayyana a kotu.
Kamar yadda ya fiye maka alheri haɗuwa da ni a wajen kotu, gwara ka bada haɗin kai mu sasanta wannan al'amarin tun a waje. Domin kamar yadda ka sani, Inderjit Chadda baya taɓa lamuntar faɗuwa.
Chadda, ka taɓa ganin yara suna cire jirgin leda daga jikin wayan wutar lantarki a sama?
Me?
Tabbas akan samu yara masu dabara waɗanda sukan iya warwaro jirgin ledan su daga wayan lantarki. Amma wancan daban ne. A nan bambancin da aka samu shine ita wayar lantarkin wacce kai ka taɓa, lantarki zai yi maka wani irin ja da sai ka manta gyaɗa kanka da ya zama maka atale.
Duk da cewa ta ƙare maka, har yanzu kana ji da girman kai. Gupta a shirye yake ba da 400,000. Farashi ne babba idan an danganta shi da budurtaka. Kuɗi ne mai yawa.
Lallai ka samu ci gaba Chadda, daga kawalcin doka har ka ƙara da kawalcin budurtaka. Lallai ka cika shahararren kawali.
Gobin, kar ka min ihu!
Idan ba haka ba a take anan zan yanke wannan shari'ar. Ba ɗage rana, ba sauraron ƙara. Yanke hukunci da zartar da shi lokaci guda ba ɓata lokaci. Chadda, ka shawo kan shi, yi mai bayani. Kayan wasa da yawa irin wannan ana sai da su a kasuwa. Amma fa sai mai zarra ke iya wasa da su. Ita kuma zarra samsam babu ita a kasuwa. Haihuwar mutum ake yi da ita. Idan kuma wannan hannun mai nauyin kilo 2.5 ya sheƙe mutum, to fa baya tashi, ya zamo sheƙaƙƙe.
Amsa waɗannan bayanai da kai min. Gobe za ka same su a kotu.
Yawwa, kuma idan kai wani abu na rashin mutunci a kotu gobe, a kotun zan mazge ka. Alƙali zai ta ihu neman nutsuwa a kotu, yayin da kai kuma za ka ci gaba da shan suburbuɗa.
Ka kwantar da hankali. Mai shari'a, wannan Damini ɗin mace ce mai nuku-nuku wacce ba a gane gaskiyarta. An haife ta cikin talauci, amma ita kullum burinta da tunaninta irin na kuɗi ne. Shi yasa ta yi tarkowa yaro kamili kamar Shekar, ta ɗaure shi da kyawun fuskanta. A zahirance ba akan komai ta sa idanta ba sai akan dukiyar Gupta, da kuma ta fahimci samun dukiyar yayi mata wuya. Shine abin gaba ɗaya ya birkita ta, kuma hakan ne ya sa ta ta sha alwashin ɗaukar fansa akan gidan baki ɗaya saboda kasa cimma burinta. To a bisa haka ne ma maƙiyan gidan Gupta suka zago suka saye ta da kuɗaɗe. Shine har ma suka saka wani babban makirci. Suke so su alakanta fyaɗen da aka yi a waje da cewar lalle a gidan Gupta aka aikata shi. Suke so su gamsar da kowa cewar a gidan aka yi don kawai su lalata sunan gidan Gupta tare da kawo hujjoji na ƙarya. Mai shari'a, maƙaryace yarinya, annamimiya kuma muguwa, kamata ya mata hukunci mai tsanani ta yadda sauran mata za su koyi darasi su kiyaye. Na gama, mai shari'a.
Mai shari'a, wato gaskiya Mr. Chadda ya sa ni cikin rudani kaɗan. Ga duka alamu yana yawan kallon fina-finai, saboda duk bayanansa, kamar na shirin fim, za ka ji labarai da yawa ne masu cuɗanya da juna. A baya Mr. Chadda ya ce Damini mahaukaciya ce. Yau kuma kaji yana cewa Damini tana da nuku-nuku, nuku-nukun da har ya kai ga za ta saka makirci, ta haɗa baki da wasu, su haɗa shiri. Mai shari'a, a tunanina wacce take mahaukaciya, ta ina za ta iya nuku-nuku? To in ko ta iya nuku-nuku, bai da za a ce mahaukaciya ce. Mai shari'a, wannan shi yasa nake so a ce kamar dai Damini, shi ma Mr. Chadda a suburbuda shi zuwa asibitin mahaukata na 'yan wasu kwanaki.
Ta yadda idan ya samu sauƙi sai ya zo ya gaya mana malama Damini mahaukaciya ce ko mai nuku-nuku. Ta yadda zan san da wace fuska zan fito a matsayina na lauya. Mai shari'a, na gama. Mai shari'a, na tabbatar wa kotu da cewa wannan Daminin mara mutunci ce. Marasa mutunci su ne masu fyaɗe wa macen da take zaune a ƙarƙashin su. Mutanen da suka kashe yarinyar da bata ji ba bata gani ba a asibiti su ne marasa mutunci. Wannan yarinyar san ba gidan Mr. Gupta aka yi mata fyaɗe ba, kuma sam sam ba kashe ta aka yi ba. Ita ce ta kashe kanta da kanta. Kuma zan gabatar da masu shaida a bisa haka. Ina so ne tambaya ga waɗannan shaidu, mai girma mai shari'a. Kotu ta baka izini. Yanzu ka shekara 10 kana aiki ƙarƙashin Gupta ko?
Kwarai, labai.
Kenan kai dan amanansa ne.
Haka ne.
Kai mai gaskiya ne. Yana da cikakkiyar amincewa da kai. Kuma kai ne ma mai kula da motoci ba? Kamar ta gurin gyara haka da zuba mai, komi da komi dai.
Ai duk waɗannan aiki na ne.
To yayin da waɗannan yara suka ɗauki Urmi.
Eh.
Mr. Shadda, ka kawo hankalinka nan. Yayin da waɗannan yara suka ɗauke ta, hankalinsu a tashe yake ko?
Kwarai.
Kenan sun yi ta neman ka domin ka ba su makullan motan, ko ba haka ba?
A'a yallaɓai. Babbar mota suka hau, kuma makullan motar ma ba sa guri na.
To ya kai ka san wace mota suka shiga?
A'a yallaɓai, daga baya ne na san wace mota suka shiga.
Kenan shi ma maganan fyaɗen daga baya ne ka zo ka san bayanin ko?
Eh a.
Mai shari'a, a lura da wannan magana. Shikenan Mangesh, ka iya tafiya.
To.
Shashashan banza.
Mangesh. Mr. Shidda, da alamun kana so ka yi wa Mangesh faɗa ko? To gashi. Me? A'a, naga kana mamula baki ne shi da ɗauka ko kana tambaya ne gare shi.
Babu.
Yawa Mr. Kadam, ba zai yi a ce Urmi ta yanka wuyanta da hannun da ke riƙe da wasiƙa ba. Kana bayan ta yanka wuyanta ba za ta iya ci gaba da riƙe wasiƙar ba. Wanda hakan yana nufin wani ne ya ajiye wasiƙar.
Wa ya
Me? Eh?
Da ya.
Mr. Chidan, tambaye ka, shin kana fahimtar wannan yaran kuwa? Ko da yake ma kai ba abin da kake ji ko? Mai shari'a, babban abin la'akari a nan shine Urmi ma ko rubutu bata iya ba. A katinta na ƙasa ma ba sa hannu aka yi ba, yatsa aka dangwala. Bisa dukkan alamu, makasan Urmi ba su san haka ba. Kamar yadda Kadam da Mr. Shadda duk ba su san haka ba. Mr. Shadda, ko na kuskure ne? Mai girma mai shari'a, ina so na kira mijin Damini, wato Shekar Gupta. An baka izini.
Ka rantse ba za ka faɗi wani abu face gaskiya.
Na rantse. Mr. Shekar, shin kana son matarka? Ba na son amsa tambayar shirme irin wannan. Da mamaki. Mai shari'a, wannan fa miƙaƙƙiyar tambaya ne masa. Miji yana son matarsa ko baya son ta? Mr. Chidda, shin na yi kuskure a tambaya ta? A'a, gaya min kana son ta ko baka son ta? Eh. Me ka ce? Mr. Chidda, ka ji da kyau kuwa? Baka ji ba? Kaga, ni da Mr. Chidda muna da ɗan ƙarancin ji. Ka ɗan daga murya da Allah. Kwarai, ina son ta. Ba wai tare da kallon ƙasa ba. Ka ɗaga ido ka kalli matarka ka gaya mata kana son ta ko baka son ta. Wannan abu ne da ya shafi amintar mace. Eh, ina son ta sosai. Mai shari'a, Shekar yana son matarsa. A gafarce ni, yana matuƙar son matarsa. Ni na ji, Mr. Jadda ya ji da sauran mutane gaba ɗaya. Da abin ma ya fi armashi da a ce ya faɗa da murmushi. Yawa Mr. Shekar, lalle na ji mamaki a bisa cewa kai kana son yarinya wacce ta kasance mai zafin kai, mahaukaciya. Kana son mace wacce ta kasance tana zagin iyayenka. Kuma kana son mace wacce ta lalata muku sa'ada wacce ta samu a cikin gidanku. Kuma wacce ba kai take so ba illa dukiyarku. Mace wacce ta yi nasara wurin lalata wa gidan Gupta. Kawai sai ka dinga buɗe baki kana faɗan abin da ranka ya so? Wannan ba faɗa ta bace. Faɗa ce ta wannan ƙwararren lauyan naku da kuma mutanen gidanku. Su suka faɗa haka akan Damini. Ko na yi kuskure? Eh? A'a. Manta da su. Ni kaina na san ƙarya suke yi. Mr. Shekar, gaya min. Ranar da aka gudanar da bikin launuka, lokacin da matarka ta zo gurinka a razane, da ta ja ka kuka hau sama, a lokacin da har kai ma ka gani ana yi wa Omi fyaɗe. Mr. Shadda, da Allah ka mai da hankali. Me kai a lokacin?
Ba wani abin ne ya faru mai kama da haka.
Me? Kenan Damini ƙarya take yi.
Ni ban faɗa haka ba.
A to me ka faɗa? Damini ta ce an yi fyaɗe, kai kuma ka ce a lambaran ba a yi ba. Wannan ya gwada kenan Damini ƙarya take yi.
Me yasa za a ce ƙarya take yi? To yanzu me wani abin da bai faru ba kawai.
Wato Damini mahaukaciya ce kenan.
A'a.
Mr. Shadda, ka gafarce ni. Ashe kana da gaskiya. Damini mai taurin kai ce, mara mutunci, wacce aka saye ta.
Karfa baki, ka daina wani magana.
Ba maganar banza nake ba.
Ka daina.
Mr. Govin, ka zo ta nan. Ka zo. Baka da ‘'yancin kai wa mijina magana a haka. Ko ya goyi bayana ko bai goyi bayana ba, muradin shi ne. Amma ba zan juri wannan ba. Ba zan lamunci ka mozarta shi a kotu ba. Ka bar shi ya tafi.
Ke kuma kina ganin kewa ce? Baki ji ba nace kina ganin kewaye.
Me?
Ni bawanki ne? Ko yaronki? Sayana kika yi? Ba zan bari mace mara sanin kima kamar ki tare na ma hankali ba.
Govind! Ka ƙara gaya wa matata magana ka gani.
Yi haƙuri Damini. Mai shari'a, shin ka gani? Idan na takura namijin, macen ta ji ba daɗi. Idan na takura wa matar, mijin ya ɗaga murya. Wannan manuniya ce kan cewa waɗannan ma'aurata biyu suna matuƙar son junansu, duk da kuwa cewa ana cikin mawuyacin yanayi. Wato abin kamar dutse yake. Duk da cewar Damini ta nuna yatsa ga ƙanin Shekar bisa cewa ya aikata laifin fyaɗe. Kuma duk da cewar Damini ta sa mutanen gidan su Shekar shiga kotu, Shekar ba zai iya jura a gaya wa Damini magana ko so ɗaya ya yi shiru ba, domin ya tabbatar da cewa Damini abin da take yi akan daidai take yin sa, kuma maganar da take faɗa magana ce ta gaskiya. Yanzu kuma yana so na ji wannan gaskiyar daga bakin Shekar. Mr. Shekar, a halin yanzu ba zan sake maka wasu tambayoyi ba. Zan ajiye wannan kes ɗin domin Damini ba ni take buƙata ba. Kai ne take buƙata, domin matarka ce, kuma kai ne komi a gare ta, ba ta da wanda ya fi ka. Ka yanke shawara. Shin domin a ceci masu laifi guda huɗu, za ka bari a hukunta matarka? Ko kuma aka san haka ne zai faru? Wannan shawara tana gare ka bisa yankewa, kai kaɗai. Mai shari'a, ni san ba ban gane komi ba. Me yake son nunawa ta hanyar bayyana zurfin soyayya da ke tsakanin mata da miji? Ai ya kamata ya ji kunya a bisa fakewa a bayan shauƙin mace wacce ta kasance makareciya. Rufa mana baki kawalin doka, kai kuma rufa mana baki bugaggen lauya kawai. Kuna za kotu, kuna za kotu.
Mai shari'a, lokaci ɗaya ba na jin daɗi. Na roƙi kotu da ta duba ta gani, ta kuma ɗage wannan ƙara sai wani lokaci a duba, mai shari'a.
A bisa wannan laruri na Cadda, kotu ta ɗage wannan zama zuwa wani kwanan wata wanda za a sanar daga baya.
Mr. Gupta, a halin yanzu wannan faɗa fa ba ya tsaya tsakaninmu da Damini ba ne kadai. Abin ya zama a ɓangare ɗaya. Gungun waɗanda aka dare ana cutar su ne. To mu ne a ɗaya ɓangaren. Bisa samun goyon bayan talakawan gari, Damini ta samu ƙarfi sosai. A halin yanzu kuma,
Hanya ɗaya ce kawai ta rage mana. Hanya ɗaya tak. Ta yadda aka kashe Urmi aka gwada kashe kanta ta yi. Za mu kashe Damini sannan mu gwada wa duniya mota ce ta buge ta a hanya. Idan dai har muna so mu kashe wannan wutar gaskiyar tata, to lalle ba sai dai mu kashe wannan wuta da jinin Damini.
Da kyau. Matar da kuka kasa sayen kimarta, wacce kuka kasa yaƙar kamalarta, wacce kuka kasa keta yardarta. Shakka babu dan kun kashe ta? Ana ku tunanin haka ne zai gwada mazantakar ku ko? Ko ba haka ba?
Kamar wannan maganar banzan. A halin yanzu gaba ɗaya gari ba a ake mana. Mutane suna zagin mu akan titi, ko baka sani ba ne? Eh? Yanzu ta hanya ɗaya ce kawai za mu ceci martabar mu.
Kamar ya? Wace martaba kuma, baba? Mutumin da a gidansa aka yi fyaɗe wa yarinya da bata ji ba bata gani ba, yana maganar martaba? Mutumin da ya sa aka bi yarinya asibiti aka kashe ta, shi ne zai maganar martaba? Mutumin da ke shirin kashe surukarsa kawai dan saboda tana da gaskiya, wannan ya san martaba? Ina martaba take? Tana ina? Akan wannan abin kunyar ma gwara a ce mutum ya mutu. Domin ɓoye laifi guda, laifuka nawa haka zaka aikata, baba? Nawa zaka aikata? Kai baka sani bane, baba, yadda ka kaskantar da kimarka, ka zub da mutuncinka. Yau ina alfahari ni mijin Damini ne. Amma ina jin kunyar na ce ni dan gidan Kedarnath Gupta ne. Kar ka taba ni. Kar ka taba ni.
Kai da baban naka ne zaka tsaya kana.
Kai, ya isa, ya isa, wannan abin ya isa. Yanzu ji nake kamar na baka da numfashinka. Sai dai ni san ba zan iya kashe wani ba, amma fa zan yi da na sanin ƙyale ka. Yawa kuma zan ba wa Damini goyon baya. Ku yi duk abin da za ku iya. Damini za ta yi nasara. Za ta yi nasara.
Kai, wace shekarar mu ne fa?
Ina kuma za ka je? So kake marasa jirgin ƙasan namu?
A wannan lokacin da muke ciki, hatta karen gefen titi ma yana taimako. Wannan shekarar mu ne fa. Direba, yi masa ka bi wancan motar.
Tino, ba na so wani ya san cewar Damini a gidanka take.
To yalla bai.
Idan za ka taho da Damini kotu, to ka biyo ta baya. Za a iya kai min farmaki. Amma abu mafi muhimmanci, Damini ta isa kotu.
Kada ka damu, tamkar yau na ɗauke ta.
Ya rayu.
Duk halin da ake ciki, kada Damini ta kai kotu gobe.
Ni nan zan dakatar da ita.
Daga nan zan samu a ɗage ƙarar kafin rana ta zo. Zan sa a sheƙe ta. Mai shari'a, na gaya wannan kotu cewa Damini makira ce kuma ga wayan tsiya. A halin yanzu ta tabbatar da cewa asirinta zai toni a bainar jama'a. Da alamu ta gudu, yanzu 'yan sanda ne kawai za su iya kawo ta nan. Yanzu dai kawai sai dai mu jira wannan rana, mai shari'a, kawai a ɗage sauraron ƙarar.
Mai shari'a, ni kuma na tabbatar wani ne yake yunkurin ya hana ta zuwa wannan kotu. Amma ina da tabbacin cewa za ta zo. Domin mutane da yawa suna sa rai a kanta. Sanyawar albarka mu tana tare da ita. Za ta zo, mai shari'a, za ta zo.
Tinu, mu ɗan yi sauri ko?
Ya dafko mata.
Wannan jira ai ta yi yawa. Kamata ya a ɗage wannan shari'ar.
Mai shari'a, kafin ka bayar da sabon kwanan wata, ina da magana.
Yi bayaninka.
A zaman kotu na farko an ce Damini mahaukaciya ce. Aka kai ta asibitin mahaukata, wanda ana aka yi ta ƙoƙarin yadda za a haukata ta da gaske. Kafin zama na gaba, an je an kashe Urmi a can asibiti inda take kwance, yayin da aka ce wai kashe kanta ta yi. Kuma tare da hujja na bayyana cewa sam Urmi ba kashe kanta ta yi ba, kashe ta aka yi. Waccan ranar ma shekara yana ƙoƙarin faɗan gaskiya. Mr. Chadda kamar yadda ya saba ya shigo da makircinsa. Bisa fakewa da rashin lafiya, aka sake ɗage ƙara. Ba don haka ba, mai shari'a, da an gama wannan kes ɗin a wannan ranar. Yau kuma hallau gashi zaka ba da wani kwanan watan. Na tabbatar maka kafin wannan ranar wani zai zo da babbar mota ta ɗiban ƙasa ya take ni. Sannan a juya maganar a ce haɗari ne. Daga nan sai ka sake ɗage ƙara. Kafin lokacin hallau za a haukata Damini, sannan a sake awon gaba da ita zuwa asibitin mahaukata. A haka kuma ba za a samu mai faɗa a madadin gaskiya ba. Ba za a samu mai neman adalci ba. Ba abin da zai rage sai kwanan wata. Abin da yake faruwa kenan, mai shari'a. Mutum a bashi wannan kwanan watan, ya sake samu wani kwanan watan, kwanan wata bayan kwanan wata, amma ba zai samu adalci ba. Bayan adalci yake nema, mai shari'a, adalci yake nema, amma an hana shi adalci, sai kwanan wata ake bashi. Masu kawalcin doka sun samu wannan abu na ɗanye ƙara a matsayin makamin yakar adalci, ya mai shari'a. A tsakanin kwanakin wata 2 su yi cinikayyar doka, kuma sai da ita a cikin gari suke sayarwa suke. A nan ake sayan shaidu, wasu a sai da su, wasu kuma a kashe su. A nan ma kuma abin da kawai yake ragewa kwanan wata. Mutane sukan ɗauki kadarorinsu su sayar domin su yi yaƙi wa adalci. Abin da kawai suke samun kwanakin wata. Mata sukan sai da gwalagwalansu, su sai da sarakunan aurensu domin su samu adalci. Su ma daga bisani sai dai su sha kwanakin wata kawai. Yayin da ake gudanar da al'amuran wannan kotu shekara bayan shekara, yau da gobe hasali ke sake sai tarihi suke zamowa. Domin adalci ya yi karanci, sai dai kwanakin wata. Wannan kes ne na masu rauni da kuma mutanen da ake zalunta a faɗin ƙasar India. Yau duka idanunsu akan ka suke, mai shari'a, akan ka suke. Sa idansu akan me zaka ba su ne? Adalci ko kwanan wata? Domin idan dai an san ba za a ba su adalci ba, to gwara fa a bar musu wasan kwaikwayon nan, a jefar da waɗannan akwatunan, a yayyaga waɗannan littattafan shari'a, a ƙona su, ta yadda za a daina lalata rayukan mutane da sunan shari'a, domin ba ta da amfani.
Mai shari'a, wai me yake faruwa ne a nan? Wannan cin mutunci ne ga kotu. Wannan kawo reni ne ga kotu. Mai shari'a, ya kamata a hukunta wannan mutumin. A hukunta shi yanzu yanzu nan cikin gaggawa.
A nutsu a kotu, a nutsu. Mr. Chadda, faɗan wanda za a hukunta hurumin kotu ne, ba hurumin ka ba.
Nutsuwa kotu, nutsuwa kotu. Kotu ba za ta tashi ba har sai an samu bakin zaren wannan al'amarin gabaki ɗaya.
Ku zo! Ku zo mana! Ku zo! Ba kai namiji bane, to ka gwada min mazantakar ka! Ku zo mana! Ku zo mana! Ku zo! Ku zo! Na mai taɓa ni! Me yasa kuke ja da baya? Ku taɓa ni mana da gani! Ku zo!
Mai shari'a, zan iya faɗa bisa tabbaci cewar Damini ba za ta dawo kotun nan ba. Kwata-kwata Damini ba za ta dawo ba.
Damini, lafiya dai ko?
Biyo ni suka yi suna nema su kashe ni, Mr. Govin.
Mai shari'a, kaga magana ta ta zamo gaskiya. Yunkuri aka yi domin a ga bayan rayuwar Damini. Yanzu kotu za ta iya fahimta ta yadda mutuwar Damini za ta ƙaru wasu.
Mai shari'a, me zai sa Bajaj da Gupta su yi haka?
A riƙe wannan bayanin, mai shari'a, ai ni ba ambaci sunan kowa ba. A bisa ambatan sunan Bajaj a nan, Chadda ya tabbatar mana da cewa Bajaj sun haɗa wata maƙarƙashiya tare da shi da Gupta ne.
Nutsuwa kotu, nutsuwa kotu.
Yanzu kuma ina da buƙatar na kira Shekar Gupta.
Mutumin da matarsa mahaukaciya ce, ta yaya zai so ya fuskanci jama'a? Mai shari'a, shi ma ya gudu.
Mai shari'a, hakan ba zai yiwu ba. Shekar ba zai taɓa barin Damini a cikin wannan yanayi ba. Ina kyauta zaton an riƙe shi a wani guri ne dan kawai su ci mutuncin sunan gidan Gupta, ko kuma ma dai sun kashe shi.
Wannan wani shirman magana kake yi haka?
Gaskiya nake faɗa mana.
Mai shari'a, wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. Babu wani mahaifin da yana ji yana gani zai kashe ɗansa.
Me zai hana? Waɗanda ma suka yi ƙoƙarin su kashe surukansu? Ai ko tun da suka yi haka ba abin mamaki bane su kashe ɗansu.
Wannan maganar banza ce.
Ba na son adalcin!
Ki danne zuciya ki, Damini. Gaskiya ce za ta yi nasara. Za mu samu adalci.
Wace gaskiyar? Wani adalcin? Ba na buƙatar komi. Ba abin da nake buƙata.
Damini.
Ka bar ni na yi magana, Mr. Govin. Ka bar ni na yi magana. Abubuwan da na ji na gani suna da yawa. Sun mai da batun fyaɗen Urmi kasuwanci, sun mai da shi kasuwanci. Sun mai da shi abincinsu na kullum. Su kuma 'yan jarida sun ƙara mashi armashi, sun sai da labarin Urmi kashi bayan kashi. Wahalarta ta zama maɓuɓɓugar kuɗin shiga ga jami'an 'yan sanda. Kuma shi ma likita wanda yake da babban matsayi, shi ma ya ɗauki kuɗin ya gudu, ya bari Urmi ta mutu. Gwara angulaye da irin waɗannan mutane, tunda su rayayyun mutane suke bi. Su munafukai ne macuta dukansu. Su za su sanya wa abar bauta kayan silki, yayin da za su fito waje su tuɓe wa mata kayan mutuncinsu. Ba na buƙatan gamsar da waɗannan mutane a bisa gaskiya ta. Ba na buƙatan gamsar da su. A gaban idanuwa na aka yi wa Urmi fyaɗe. Na yi yunƙurin nema mata adalci. Sai gashi ta kowane lungu da saƙo an ci gaba da mata fyaɗe. Daga ɓangaren 'yan sanda ne zuwa harabar kotu, haka aka ci gaba da mata fyaɗe akai-akai. Babu tausayawa. Ina hannayen? Ina hannayen? A hannaye ne ko a kafaɗu? A kunkumi ne ko a cinyoyi? Ya yawan tsiraran da aka yi mata? Wa'annan tambayoyin sun zama dole, amma ta yaya za a ɗaura mani su? Kuma bayan an min wa'annan kasaman tambayoyin, babu wani wanda ya ɗaga murya a kai.
Ina wa'annan yayu masu yawo da zaren zumunci a hannunsu na kare 'yan uwansu mata? Ya kowa yake kallon ƙasa yau kuma? Me yasa? A wancan ranar ai kowa kallon cikin ido na yake yi, da Mr. Chadda yake ci min mutunci. Yawwa Mr. Chadda. Wannan sashe da yake saman gwiwa ana kiran shi katara. Ni ma na san haka. Yanzu ni zan tambaye ka. Ka amsa min Mr. Chadda. Wannan sashen da yake ƙasan wuya ana kiran shi ƙirji ko? Kana da ƙarancin ji Mr. Chadda. Saboda haka zan ɗaga muryata in faɗa da ƙarfi ta yadda za ka ji ni sosai. Ƙirji sunan sashen da ke ƙasan wuya. Sunansa ƙirji Mr. Chadda. Kuma siffar mutum ta farko. Wannan sashe ne yake bashi. Kowace tana shayar da jaririnta ne yayin da yake haɗe da ƙirjinta. Kai ma dole an shayar da kai Mr. Chadda. Shin za ka yi wa mahaifiyarka ko 'yar uwarka irin tambayoyin da ka yi ma? Shin za ka iya yi musu? Ka bani amsa Mr. Chadda. Ka kalli idanuwana ka bani amsar tambayata. Ni ba na so. Shikenan ba na buƙatar gaskiyan ma. Fatana, mutuwar Urmi ya zama hutu a gare ta. Ni zan janye wannan ƙarar. Ko ba mamaki, dama ni mahaukaciyar ce, hakan ya jawo duk wannan. Ni mahaukaciya ce. Mai shari'a a maida ni asibitin mahaukata ya kuma nan ya fi dacewa da ni da zaman can na cancanta. Ka yafe ni Shekar, ka yafe ni.
Damini? Ni ne mai laifi. Ni ne nan. Domin da gaske ne, an yi Urmi fyaɗe. Na gani, a gidanmu ne. Ƙanina tare da abokanansa su ne suka yi wa Urmi fyaɗe. Kuma ni ne da 'yan gidanmu muka ɓoye gaskiyan wannan al'amari. Don kawai mu ceci martabar sunan gidanmu, martabar sunan gidan namu na ƙarya ba? Kuma da gaske ne cewa Urmi kashe ta aka yi, a bisa shiri na lauya Chadda da Mr. Bajaj da kuma babana su ne suka aikata haka. Ƙarfin gwiwar da na samu a cikin wannan yanayi na kunya domin na tsaya a nan gurin. Faɗa da ne da mutuwa domin na ga cewa na iso kotu, tsatsan ƙarfin gwiwa na tana tsaye a gabana. Damini. Matata, Damini. Mai shari'a, ina matuƙar alfahari cewar Damini matata ce har cikin zuciyata ina alfahari da haka. Kuma ina alfaharin cewa ni ne mijin Damini.
Nutsuwa a kotu, nutsuwa a kotu. Bayan sauraron shaidu da kuma bayanan shekar da muka ji, kotu ta yanke hukuncin cewa Rakesh da abokanansa guda uku, Mahesh Kaliya, Anup Arya da kuma Bharat Sabarwal, an yanke musu hukunci na tsawon shekara 7 a gidan kaso. Sauran 'yan gidan Gupta da suka yi rufa-rufa bisa wannan magana, suka ɓoye gaskiya suka yi wasa da hankalin kotu, za su yi shekara 2 gidan kaso. Sannan Inderjit Chadda, Kedarnath Gupta da kuma Tolu Bajaj za su je gidan kaso na shekara 7-7 tare da bauta mai tsanani bisa laifin hannu a kisan Urmi. Kuma kotu ta yi togaciya ga duk wani shigar da ƙara akan shekar wanda shine ya taimaka wannan kotu ta gano gasken wannan al'amari.
Nutsuwa a kotu, nutsuwa a kotu. Da ni da wannan kotu ba mu muka cancanci tafi ba. Ina so na jefa tambaya ga masu jin haushin wannan kotu. Waye mai aiwatar da adalci? Babban alkali fa shine nazarin tunaninka, kuma a duniya ba kotu mai girma nazarin tunaninka. Idan dai akwai wani wanda ya tabbatar da gaskiyar wannan magana ta Gandhi, to sai dai biyo bayan Damini. Wannan kotu da doka baki ɗaya suna godiya ta musamman ga Damini. A tarihi ta doka, wannan rana da wannan hukunci da aka yanke za a kira shi da sunan matsayar gaskiya ta Damini. Saboda haka, ku taya kotu karrama Damini ta hanyar bata babban tafi a bisa jajircewanta akan gaskiya. Al'umma, mu tafa mata.